Kakkashe su. Duk suka ɗanɗana kudansu. Sai Allah ya ci gaba da cewa ce fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kun samu saɓani kan wani abu, Allah ya ce farudduhu ila Allahi war rasul, ku dawo da shi zuwa ga Allah da manzo. Yanzu ma manzo Allah raye, idan mun samu saɓani mu duba Alqur'ani da sunna annabi, shikenan. Idan kaga an zo an karanta aya, an karanta hadisi, an yi istidlali da shi kan cewa kaza ya halatta, kaza bai halatta ba, wani miƙe ce a'a akwai ra'ayinsa, to wannan ka gane batacce ne, wannan ba abin da zai fahimta, ba ta lokacin kama za ka yi. Ko ya ce ai wani malami ya ce, ina ce maka manzala ce, kana ce wani malami ya ce, Maliku ya ce, Shafi'i ya ce, Shehi wani ya ce, kaza kaza kaza. To duk wanda kaga yana da irin wannan tunanin, to an samu matsala. An fahimta? Dukkaninmu mun yarda a matsayin Qur'ani ya zama shaida. Sai sa duk sabanin da za a yi na musulunci yanzu kaga ba yadda za a yi haɗin kan musulmi ya tabbata sai ran da aka dawo zuwa ga karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka dawo zuwa ga Qur'ani da sunna. Dai da kake tunani Allah ba zai haɗa kanmu ba zai haɗu ba. In muna tunanin rabuwan kan nan da muke fama da shi, kana tunanin akan Qur'ani ne muka raba kai? Ba akan mu shi ba ne. Kowa ya rabu, an samu rabuwar kan ne saboda kowa yana da ra'ayinsa. An fahimta? Kowa yana da ra'ayinsa. Amma babu inda za a samu haɗin kai sai sadda aka zo wa aka bi Qur'ani da sunna. Ba za mu samu haɗin kai ta hanyar cewa kai ka sassauta suka na ba saboda kana kan aƙida kaza, ni in sassauta suka, a'a. Ko mu zo mu haɗa kai mu daina sukan juna. Wannan ba sunan shi haɗin kai ba, haɗin baki ne. Haka wasu haka suke tunani ko? A ce kuna wani sai ya zo ya ce ana raba kan mutane. A'a, menene ke raba kan mutanen? Ayar da na karanta, hadisin da na karanta shi ke raba kan mutane ko kuwa me kake nufi? Dan ina zo na ce a bar kaza, a bar shirka, a bar bid'a, a bar zuwa wajen bokaye, a bar zuwa wajen malaman tsubbu, a bar kaza, kowa ya bar ra'ayin shi da zuwa ga kitabu wa sunna. Sai wani ya zo ya ce malam kana raba kan mutane, ka daina hada rikici. To me ya hada rikicin a ciki? Ayar da na karanta, Qur'anin da na ce a zo a bi, sunna da na ce a zo a bi, shine raba kan mutanen ko me? An bayyanta? Ni da kai mun zo mun samu saɓani kan cewa kaza ya halatta, kaza bai halatta ba. Sai muka ce ya za a yi mu gane ya halatta? Sai na ce mu dawo mu duba akwai Alkur'ani. In akwai, to ni ne ba da gaskiya da na ce maka bai halatta ba, kai kake da gaskiya. In babu, to kai ne baka da gaskiya, ni ke da gaskiya, dan babu a cikin Qur'ani, babu a cikin hadisi. Sai ka haƙura tunda babu, ka dawo zuwa ga abin da akwai din. To in ka wannan magana sai a ce to ba gane ba ne. To ka rasa wani irin ganewa yake so kai. Da haka dukkaninmu mu haɗu, in za a zo ne a zauna a yi debate. To in za mu yi debate, kar kowa ya kawo ra'ayinsa. Duk abin da za ka karanto ka ce kaza ne, kawo ayar da ta halatta maka, kawo hadisi da ta halatta maka yin kaza. Shikenan. In babu, to kowane musulmi ya gane cewa ƙarya kake wa annabi, kana zuwa ne da ra'ayoyinka don ka gina addini da shi. Da ba ka duba yadda kanmu ya rabu yanzu. An rabu ne Qur'anin nan fa guda ɗaya ne. Sunnan nan ta annabi ƙwaya ɗaya ne. Manzan da aka aiko mana shi ɗaya ne. Kalman nan da muke musulunci ta ƙwaya ɗaya ce. Ko kuwa? Sannan sallan nan da muke yi yana nan yadda yake, salloli biyar ne. Haka? Inda muke kallo alƙibla nawa? Ɗaya ne. To me yasa muke cigaba da rabon kai? Allah da ya tashi haɗa kanmu sai ya haɗa kanmu gaba ɗaya. Tuntuni Allah ya raba haɗa kanmu. Mu ne muka raba kai. Da Allah ya tashi sai ya aiko mana manzo ƙwaya ɗaya. Ko kuwa? Ko akwai wanda zai ce a'a shi wannan manzon ba nashi ba ne? Da Allah ya tashi sai sauka mana da littafi ƙwaya ɗaya. Qur'anin nan akwai wanda zai ce a'a shi yana da wata? Ita ce dai kake karanta, ita ce dai kai imani da ita ne, imani da ita, ita nake karantawa. Da Allah ya tashi sai ya sa mana alƙibla ɗaya, duk kan mu muna rikici ina muke kallo mu yi sallah? Kuma abin da zai baka mamaki, in an je Saudiya ma duk wannan hayaniya aje ta yake. Ba daga tun daga nan ya kamata ka gane cewa matsalar ba daga nan take ba, daga nan take. Me yasa in mun je Saudiya ba mu rikici? Kai baka taba tambayan kanka ba? Duk in mun je Saudiya limami da yake bi sallah, limami da yake sauraron hudubansa.
Komai na addini ɗaya ake yi. To ya aka sai mun donan ne sai kuma kowa ya kama nashi. Wannan ya ce can ni sallama ɗaya zan yi, wannan ya zai ce a'a ni nawa ga yadda zan yi, akwai harkoki na addini. To ya aka yi can wajen ba a samu irin wa'annan ba sai ana? Ya kamata ka tambayi kanka. Duka dai muna zuwa aikin hajji daga mu har su. To me yasa aka samu matsala? A ce nan ne za a gane cewa a nan sarran yake ba a can ba. Da fa ga Makka da kake ganin ta, in ba dan Allah da ya kawo Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ba, haka ake fama da wannan rabuwan kan. Karantarwa suna ta gyara garin Makka. Da idan ka je garin Makka, mumbari guda huɗu ne. Mumbari guda nawa? Guda huɗu. Akwai 'yan Hambaliya, limaminsu daban. Akwai 'yan Shafi'iya, limaminsu daban. Akwai 'yan Malikiya, limaminsu daban. Akwai 'yan Hanafiya, limaminsu daban. Shine idan an zo ana sallan Juma'a ko sallan azhar, ka je kai dan wane ne? Ni dan Malikiya ne, sai a ce to ga limamin ku can ita. In ka zo a ce kai dan Shafi'iya ne, a ce to ga limamin ku nan. Ina za ka yi? Wato sallar azhar ta 'yan Malikiya daban, ta 'yan Shafi'iya daban. Zuwan Muhammad bin Abdul Wahab shi ya yaƙi wannan abin, duk aka rushe su, aka kafa mambari da ɗaya, liman da yake bi, liman da yake saurare. Saboda duk wa'annan mazhabobin ba wanda Allah ya aiko mana. Manzo Allah, Allah ya aiko mana, su ma suna ƙarƙashin koyarwar manzo Allah ne, kuma suna daidai, suna kuskure. An aje. Ya ce shi tun da yake zuwa ko Saudiya bai taba ganin aji kyalle ana irin wannan abin ba. Wazifa kenan ko? Ai mala akwai yan takifi in baka sani ba. Yanzu ko ka san cewa akwai wanda suke zuwa da, ko da ke ba sa zuwa da kyalle saboda sun san za a gane su. An bayyana ina irin inda alhazai ke zama ɗin nan, ka masaukin alhazai, me ake ce mishi ne ni kam? Wanda za a ga malami da malamai na ta faɗakar da mutane, ai an yi, me ake cewa, tent ko camp ko? To camp na alhazai haka. To irin wajen da za ga kowa da ɗan wajen kwanciyar shi yana ɗan hutawa. To nan ko wannan shekarar na ga bidiyon wasu sun je a wajen su fa a dole sai sun yi wazifa, amma dai ba su sa kyalle ba. To yanzu kaga muna bin su bashi, ya kamata su gaya mana shin ya halatta a yi ba kyalle ko ku bai halatta ba. To kaga a nan tunda ba kyalle ya adowa na, to yanzu kabiliya za a yi ko ba ya za a yi? Ba da kyalle ba. Haka aka sake aka samu wasu 'yan tsagera daga Najeriya suka je masallacin manzo Allah. Nan ma suka je suka sake yin ɗan da'ira. Ba su sake lamba amma. Sai suka yi don su nuna wa mu 'yan Najeriya cewa gashi har sun je can sun yi. Kun ga an je can ba abin da aka yi. Sai na ce me yasa ba ku sa kyallen, ku sa kyallen bala. Kuma in ka gansu a bidiyon suna yi suna waige-waige. Wannan na yi da tsawai gawa. A tsorace suke. Eh, na ce yanzu saboda Allah da ba neman rigima ba ne, in an kama ku ci an zalunce ku. Ai in aqida ka ta gaskiya ne kaka ɓoye. Me yasa an zaka yi sallah baka boyewa? Darar kake fitowa. To mu dai muna neman fatawa. Dama ya halatta ayi ba kyalle. In dai ya halatta ayi ba kyalle, to me bambancin wanda ya da kyalle da wanda bai da kyalle ba? Tunda dama sun ce kyallen akwai Abubakar akwai, akwai Umar akai, akwai Annabi akai, akwai Shehu Tijjani akai. Akwai matsala fa. To yanzu abin da suke yi kenan. To na faɗi wannan maganan ta je zuwa ga kunnen mahukunta Saudiya su gane abin da a raka zuwa ana voluntary da su. Kasu ce ko na tona musu asiri, to an tona din. Ba sai ku bari ba. Wallahi haka kawai na hango su na gaya maka sun ɗaya da'ira amma ba kyallan. Na ce ku sa ku gani. Ku ga aiki. A Allah ya kiyaye. Allah ya ce falyahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi, wayanda suke saba wa umarnin annabi an su ji su yi taka tsantsan, an tusibahum fitnatun, kam fitna ta same su, Aw yusibahum azabun alim, ko kuma azaba mai.